Faru. Ta zo ta musulma ce Bahaushiya a arewa, a arewa. Ku duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki wallahi. Ki ji kawai ba daɗi, ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani, abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka bai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, Allah ya ta amana ne, al'auran ta amana ne. Za a tsaye da ita gaban Allah ta ke tara da gobe kiyama kan wannan amana. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amana kuma da ta ci ba amana, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyaye, ta ci amanan al'ummar musulmi, ta amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wannan amana, wannan kuma amana shi ne abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kullu yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata su tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah kan wannan amana da kika ci. Wallahi abada ko Allah ya yafe wannan masifa da ke idan mutane, wallahi ba zai taɓa kawo ba. Misali yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yan dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta, wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyar ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya kai ki ga ya rungume ki, ya saki ki, ya je ya tuɓe ki tsirara. Wasu ƴaƴan mu fa a mota ake lalata da su, wasu ƴaƴan mu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu ƴaƴan mu ɗakin abokanai ake kai su, wasu ƴaƴan mu haka za ki ga Allah.